Tsahin jami'an leƙen asirin Burundi sun ce hukumomin tsaron ƙasar suna da cibiyoyi na sirri na tsare mutane da ƙuntata musu da zuman murƙushe 'yan adawa. A 2015 an yi ta zanga-zanga kan titunan Bujumbura, babban birnin ƙasar, na adawa da wa'adin mulki na uku na shugaba Nkurunziza. An kashe ɗaruruwa a diran mikiyar da aka yi. Majiyoyi sun shaida wa BBC cewa a yanzu ana ƙuntatawa ne a ɓoye. Gwamnati ta sha musanta ta duk wani haƙƙin jama'a kuma ta ƙi ta ce ufan game da wannan rahoton. Abubuwan da ya ƙunsa na tada hankali. Ga dai Halima Umar Sale.
'Yan watanni kalilan da suka wuce, wannan mutumin jami'in leƙen asiri ne na gwamnatin Burundi. Mun yi hira da shi a wani wurin sirri. Ya ce ko da yake akwai alamar zaman lafiya a Burundi, dakarun tsaro har yanzu na azabtarwa da kuma kashe mutane da yawan gaske.
Some people think that the country is safe now.
Wasu mutane na jin cewar a halin yanzu ƙasar ba ta da matsala.
This small respite is for them the best time to carry out the killings without anyone noticing it.
Wannan ɗan sararin a gare su shine lokacin da ya fi dacewa wajen yin kashe-kashe ba tare da wani ya ankara ba.
Ya bayyana wani yanayin aikin ɓoye da ya kasance a ciki, wanda ya haɗa da wuraren gane ukuba na sirri. Mun binciki wani gida a babban birnin, wanda ya bayyana a wani bidiyo ta shafin sada zumunta a cikin watan Disambar 2016. Wasu sun ce ana amfani da shi a matsayin wani gidan yarin sirri, wanda ba tare da wata wata ba 'yan sanda suka musanta. Mun gano masu gidan da kuma yin amfani da hotunansu. Hukumar bincike Forensic Architecture ita ce ta gina wannan nau'in. Daga nan mun gano wani jami'in leƙen asirin da ya ce ya san wurin. Ya yi ikirarin gidan ya zama wani wurin azabtarwa da wannan mutumin Alexis Indayi Kengurikiye da aka sani da Unkuroka ke tafiyarwa. Jami'in ya ce a daidai lokacin da bidiyon ya fita, ya shaidi filla kai.
During the time of that blood, they had brought three men and had put them in that room over there.
A daidai lokacin zubar wannan jinin, sun kawo mutane uku sun saka su cikin wancan ɗakin a can.
The next night, an intelligence agent came and took them out of their detention room
Washe gari wani jami'in leƙen asiri ya zo ya fidda su daga ɗakin da ake tsare da su zuwa falo. Nkoroka ne ya baiwa masu gadinsa umarnin na su fille musu kai.
That was Nkuroka. He ordered his guards to behead them.
Mun gabatar da wannan zargi ga gwamnatin Burundi, amma ba mu samu martani ba. Wani mutumin ya ce an tsare shi a wannan gida a lokacin da ake zargin kisan.
So we could hear people shouting and saying, "Get those dogs, don't let them escape, or you will suffer consequences."
Muna iya jin mutane na kururuwa suna cewa, "Ku kamo waɗancan karnukan, kar ku bar su su tsere, ko kuma ku ɗanɗani kuɗarku."
When they finally caught them, I could hear them screaming in a way that suggested that they were being killed.
Lokacin da suka kama su daga bisani, ina iya jin su suna ƙugi ta yadda hakan ke nuna cewar ana kashe su ne.
Da yawa daga cikin waɗanda aka hara an zarge su da adawa da neman wa'adi na uku na shugaba Pierre Nkurunziza. A yau zanga-zanga ta kau daga kan titunan babban birnin. To amma jami'in leƙen asirin da muka yi magana da shi ya ce har yanzu yana nan da haɗarinsa kamar koyaushe. 'Yan Burundin da suka bijire na kiran wannan sabon salon kisan a asirce kamwe kamwe, abin da ke nufin ɗaya bayan ɗaya.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasunsu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya rantse cewa ba gudu ba ja da baya. To amma sai gashi a yau da alama gwamnatin ta yi amai ta lashe yayin da ta jingine shirin ƙara haraji akan mai wanda ya sa aka kwashe makonni ana munanan zanga-zanga. Koke-koke akan kuɗin man sun rikide sun koma hushi da gwamnati a manyan biranen ƙasar ta Faransa. Firaminista Edouard Philippe ya ce ba za a ƙara harajin man ba hannan da watanni 6 kuma ya yi kiran a kwantar da hankali.
Après avoir entendu cette demande exprimée par à peu près tous les interlocuteurs que j'ai rencontrés au cours des consultations de ces derniers jours, je suspends pour une durée de 6 mois ces mesures fiscales.
Bayan jin wannan buƙata daga kusan kowane wakilin da na gana da shi a lokacin sulhuntawa a 'yan kwanakin nan, zan dakatar da waɗannan matakai na haraji zuwa watanni 6. Ba za a yi amfani da su ba har sai dukkanin masu ruwa da tsaki sun tattauna a kansu.
Elles ne s'appliqueront pas avant d'être débattues par toutes les parties prenantes. Nous voulons, dans ce laps de temps, identifier et mettre en œuvre des mesures d'accompagnement justes et efficaces.
Muna son mu samo da kuma aiwatar da matakan adalci masu kuma nagarta a cikin tsawon wannan lokaci.
Ta farko mu duba wasu labaran duniyar. Wata tawagar 'yan tawayen Huti wadda wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya Martin Griffiths ke yi wa rakiya ta bar Yemen don halartar wani taron kawo zaman lafiya a Sweden wanda majalisar ta ɗauki nauyin shiryawa da zuma kawo ƙarshen yaƙin na shekara 4. Hakan na faruwa bayan da gwamnatin Yemen ɗin ta amince kowane ɓangare ya miƙa fursunoni kimanin 2,000 a matsayin musaya. Hukumomin Kenya sun ɗage haramcin da suka yi wa motocin safa na shiga tsakiyar birnin Nairobi. Rudin da aka shiga jiya ya shahi dubban jama'a da ke ƙoƙarin zuwa aiki da komawa gida. An ɗauki matakin ne don rage cinkoso a birnin Nairobi. To To amma a cewar gwamnan garin, haramcin ba zai kankama ba sai kuwa idan an samar da sabon layin dogo da kuma tsarin motocin bas-bas. Tattalin arzikin Afirka ta Kudu baya cikin koma baya. Alƙaluman hukuma sun nuna cewa tattalin arzikin ya bunƙasa cikin watanni 9 na farkon wannan shekara. Wannan labarin zai iya ƙarfafa gwamnatin Cyril Ramaphosa, wadda ke ta kicikicin farfaɗo da tattalin arzikin da kuma samar da ayyukan yi. 'Yan Siriya suna ta tserewa yaƙin basasar ƙasarsu suna nufar Ethiopia, wadda tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka yi yawan 'yan gudun hijira a nahiyar Afirka. Yaƙin na shekara 8 ya tarwatsa kusan rabin al'ummar Siriyar. Miliyan 6 daga cikinsu sun nihi ƙasashe makwabta da kuma Turai. A yanzu kuma wasunsu suna nufa nahiyar Afirka. Kare rahoton Alhaji Joru Kulbali.
Irin faɗi tashin da Anas da iyalansa ke yi kenan a kowace rana tun lokacin da suka isa Ethiopia wata guda da ya wuce. Suna bara a kan tituna a wata ƙasar waje. Wannan rubutun da aka yi a kan takarda ita ce hanya ɗaya tilo da suke iya tuntuɓar jama'ar da ke wucewa. An dai samu ƙaruwar 'yan Siriya da ke neman mafaka a Ethiopia a cikin watanni 2 da suka wuce, kuma yanzu suna dogara ne da taimakon jama'a.
Muna rayuwa cikin wahala, ana ganin mu akan titina da masallatai muna bara. Dole ta sa muke yin haka ba don muna so ba.
Amma ta yaya waɗannan 'yan gudun hijirar Siriyar suke zuwa Ethiopia, mai nisan dubban kilomitoci daga ƙasarsu mai fama da yaƙi? Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a Afirka Masar ce ta fi karɓar 'yan gudun hijirar na Siriya. Wasu ƙarin 33,000 na zaune a Sudan da sauran ƙasashen arewacin Afirka. Sai dai yanzu wasu daga cikin 'yan gudun hijirar da ke arewacin Afirka suna takawa da ƙafa ko ta jirgin sama domin shiga ƙasashe irin su Ethiopia.
Mutane ne da ke cikin kunci. Muna ƙoƙarin taimaka musu iya gwargwado da kayan abinci da tufafi da kuma barguna. Suna da ƙananan yara. Suna bara a kan tituna.
ህፃን ልጅና እናቶች ሴቶች ሲንከራተቱ እያየሁ
Ba zan iya kallon mata da ƙananan yara suna gararan ba. Dole in taimaka musu da abin da nake da shi, ko da kuwa kaɗan ne.
A can Siriya kuwa gwamnati da ƙawarta Rasha sun ce rikicin ƙasar ya lafa. Sai dai da dama daga cikin mutane miliyan 5.5 da yaƙin ya tilastawa barin muhallinsu suna ɗari-ɗari su koma ba tare da an cimma zaman lafiya mai ɗorewa ba.